Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A yau ma in Allah da mun kawo muku da wata sabuwar hanyar da za ka samu kuɗi online. Thank Ok, da farko za mu ajiye muku linkin ɗin shi wannan website a description na wannan bidiyo ko kuma first comment. Ok, da farko bayan ka zo ka taɓa link da muka ajiye maka a description ko kuma first comment, to zai kawo maka fuska kamar haka. To za ka zo inda aka taɓa my ɗin nan, wato a dungun nan za ga inda aka sa my, sai ka tafi register tunda kai new ne. To abin da suke buƙata shine number waya, password, sai kuma ka maimaita password, sai kuma ka sa wannan code, verification code ɗin da suka baka. To yanzu misali za mu sa number waya, mu ce number waya shi ne. To number waya za ka fara tunda sun riga sun sama country code, no need to put country code. Ko za ka sa misali a ce 701573401, a ce ka sa number waya kamar haka, sai kuma password. Yanzu misali a ce password zan sa, aha, password in ka sa, sai kuma ka maimaita password ɗin a ɗayan kenan. Ok, sai kuma inda aka sa wannan enter verification code, za ka sa wancan abin da suka baka, 6549. To a duk sanda ka yi refreshing za su iya canja maka wancan verification code ɗin. To after that ka gama, sai ka zo nan inda aka sa register. Ok, kana yin register zai kawo ma fuska kamar haka. To da zaran ka yi register da su, za su baka ₦700. Yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan sun ban 700, saura na 300 in cika ya zama 1,000 na cire kuɗina. To ana yin recharging. To ga nan inda na danna, inda za ku kalla inda aka sa daily attendance get ₦10. To a kullum suna ba da ₦10. To nan 10 10 ɗin za ka iya tara su, in ka ga dama sai ya kai 1,000 ka sa ka cire kuɗinka. Za ka zo alal misali a ce kana so ka ciro invitation code ɗinka wanda za ka yi referral ɗin mutane. In ka yi referral ɗin kowane mutum ɗaya suna baka 10% ne. To yanzu misali a ce gashi nan na ɗan na tsakiyan nan, wannan na tsakiyan shi za ka zo ka danna. Misali a ce ka zo ka taɓa shi, to ga inda aka sa "copy my invitation link". To kana yin haka za ka ga ya ma copy. To ga nan invitation rule ɗinsu shine stable 10% revenue per day kaza, gashi nan dai. In kai inviting ɗin valid user za su baka ₦150. Kaga in kana da mutane kawai sai ka yi inviting ɗinsu domin ka samu ka cika 1,000 ka ko kuma fiye da haka ka cire. To yanzu misali yanda ake recharging shine, duk da dai ni ba zan baku guarantee akan cewa ku je ku yi recharging ku sa kuɗin ku a samu matsala ko su gudu ko kuma wani waye ba, saboda kun san sha'anin platform. To in za ka yi recharging, for instance a ce ga inda aka sa recharge, in ka dawo home, wato home page, za ga inda aka sa recharge. To abin da aka iya recharging shine daga 2,800, 7,500, 35,000, haka dai up to yanda kake so ka yi. Amma alal misali dannawa za ka yi, a ce za ka yi wanda ya wuce wanda suka sassa ɗin nan, duk za ka iya dannawa ka yi. Okay, after that sai kuma yanda za ka yi withdraw. Yanda za ka yi withdraw shine ga in ka fito ta nan ɗin ka dawo home page again, to ga inda aka sa withdrawal. To kana taɓa withdrawal za su nuno ma yanzu misali a withdrawal time 24/7, wato a 24 hours, kwana 7 ɗin nan duka za ka iya ba weekend. Minimum withdraw limit 1,000, maximum dubu kaza, ga su nan. Arrival time dai 24 hours and no ba wani charges. Kamar yadda kuka sani, wasu platform in za ku yi withdraw sai sun yi charges. To amfanin recharging a cikin wannan abin shine akwai mashinan da suke sayarwa. To yanzu mashin na farko shine wanda suke sayar da shi 2,800, wanda a kullum zai kawo maka 280, wanda duka zai kawo maka 28, zai kawo maka 28,000 a in ka siye sa kenan a kwana 100, zai yi kwana 100 yana working. To alal misali a ce ka yi depositing kana so ka siya, to ga inda aka sa immediate release. To kana danna shi, to zai nuno maka nan, sai ka danna buy ɗin nan. For instance yanzu za ku ga "Sorry, you don't have enough money" da zan iya siyan wannan, shine dalilin za ku ga ya kawo ni fuskar recharging akan na yi recharging. Ok, sai kuma in kana so ka ga wa'inda ka yi inviting mutane nawa ne, ko kuma wanda ka yi inviting team ɗinka, gashi nan my team. In ka zo za ka kalla Adadin yawan da mutanen da kai inviting. Misali a ce da ka dawo mine, kana so ka sa account bank ɗin da za a tura ma kuɗi. Ga inda in ka danna bank account, misali in ka taɓa bank account, to za su nuna maka sa account username. Abin da suke nufi da account username shine sunan da yake kan account ɗin. For instance, a ce bari mu sa, to a ce wannan sunan ne yake kan account ɗin. To misali za mu sa account number, to sai kuma mu sa sunan bankin. Ga bankunan da suke supporting a FD kaza kaza, ga sunan dai, ka zaɓi bankin da kake da shi sai ka sa, sai kuma ka sa password ɗinka wanda kai creating a gun shigowa, wato wanda kai creating tun first kenan. Sai ka danna submit. Kana submit ɗin, za ka ga "You have successfully bought your withdrawal process." Okay, a nan za mu kawo muku ƙarshen bidiyon nan. Ga duk wanda bai gane wani abu ba, zai iya biyo mu ta WhatsApp. Thank you.